Ni, ke da kai duk ba wanda rashin zaman lafiya zai bari. Wannan saƙo ne ga shugabannin hukumomin tsaro a matsayin shawara daga Injiniya Ibrahim Abdullahi. Cewa su daina biye ma 'yan siyasa. Su tuna halin rashin tsaron da ƙasar nan ke ciki. Idan ba su zama masu yayyafa mata ruwa ba, bai kamata a ce sun zama masu iza ta ba. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Daga Warurism.
Ina da wani saƙo da ya kamata in bayar a gurguje saboda muhimmancinsa ga jami'an tsaronmu na ƙasar nan. Ba ku jami'an tsaro zan ce ba, kamata ya ce ga shugabancin tsaro, musamman shugabancin sojoji na ƙasar nan. Mun sani abin da yake cikin kundayen dokoki na ƙasar nan, kamar sauran ƙasashen duniya. Kowace sector da ta zamto ƙarƙashin inuwar abin da ake kira gwamnati, to ita wannan sector tana da wato kundinta da ya ƙunshe ayyukace-aikacen da za ta yi wa ƙasa ko kuma iyakar hurumin aikace-aikacenta a ƙasa. Ma'aikatar kuɗi haka ne, ma'aikatar lafiya haka ce, ma'aikatar tsaro da ta shafi sojoji haka ne, ma'aikatar tsaro na cikin gida da ya shafi 'yan sanda, su DSS, su SS, su wanda aka yi wajen wuyan nan haka ne, ma'aikatar aikin gona haka ne, ma'aikatar shari'a haka ne. Dukkan wata sector tana da kundi wanda ya iyakance ga iya hurumin ayyukanku a ƙasa. To haka soja akwai wannan kundi, kuma alhamdulillahi al'ummar ƙasa sun san iyakar gurbi da hurumi da dokokin ƙasa suka warewa soja a ɓangaren tsaro. Tsaro ne na cikin gida shi ma da ya shafi 'yan sanda na ciki, that is wanda suke sa kaki da waɗanda ba sa sa kaki, su ma an ƙayyade musu ga ayyukan da za ku yi. To abin da ya kamata mu yi juna nasiha shine ƙasar nan tamu ce. Zai yiwu babu shakka, kamar yanzu shi shugaban sojoji da ake ce masa wane ne, Christopher ɗin nan ko Christopher Musa, zai iya yi wa abubuwan nan da yake yi, yana yin abubuwa ne saboda ƙaunar ƙasa da buƙatar a samu daidaito a zauna lafiya, kuma daman wannan ai shi ne aikinsa. To yadda yake nan, to haka mu ma 'yan ƙasar a namu ɓangare ba mu da wata buƙata banda kwanciyar hankali da zaman lafiyar ƙasar nan. Ba mu da wata buƙata banda wannan, kamar mu kamar shi. Shi ya sa kaki yana wakiltar Najeriya a ɓangaren aikin tsaro na soja. Ɗan sanda ya sa kaki yana wakiltar Najeriya a ɓangaren tsaro da cikin gida. Wani ya je ya koyi fiɗa, wani ya koyi allura, ana kiransa likita, yana wakiltar ƙasa ne a wannan ɓangare. Makanike da ya koyi gyaran babur yana wakiltar Najeriya ne a ɓangaren wannan gyara, don in ba shi akwai wani gibi da Najeriya za ta haɗu da shi. Haka mai makanike, haka vulcanizer yana wakiltar Najeriya ne a wannan ɓangare. Mu ma akwai ɓangaren da Allah ya halatta mana muke wakiltar ƙasarmu. Dukkanin wakilai ne wanda in babu sana'ar ka ƙasar ba za ta tafi ba. Kowa wakili ne a ƙasar nan. Saboda haka abin da muke buƙata mu fahimta kenan primarily. Duk wanda ka gani a titi yana aiki ko yana acaɓa, wakiltar Najeriya yake a nan, dan ran da duk 'yan acaɓa a jiha suka tsaya, za ka gane ita jihar za ta raina kanta. Ƙasar har 'yan sanda har sojoji da yawa a wannan rana za su ji jiki. To ashe aiki ne na wakiltar ƙasa. Ballantana kasuwar abinci ta ce ta yi bore, tana yajin aiki. A gurguje dai abin da nake nufi, babu abin da yake alhairi, duk alhairin da Allah zai ba al'umma, babu kamar zaman lafiya.
Irin duk baiwa da Allah zai zuba wa al'umma, idan ya ɗauke mata zaman lafiya, wannan baiwa da banza duk ɗaya ne. Saboda haka mafificin alkhairi da Allah zai ba al'umma shine zaman lafiya. To shi kuwa Allah ba zai ba ku zaman lafiya ba sai kun nema wa kanku zaman lafiya. To kun gani? Ashe al'amari kamar misali waɗanda Allah ya ba wa tsaron rai, dukiya da rayukan al'umman nan su ne soja da 'yan sanda. Su ya fi kamata a cikin al'umma su fi kowa hankali da nutsuwa da duban abubuwa da nutsuwa. Yadda duk hankali ya gushe, to su ne ya kamata su nemo wa al'umma hankali, su ya zamto ana samun su a natse suna lissafin me zai je ya zo. Saboda me? Saboda abin da mawaƙa na Sokoto suke faɗa, suna cewa wai ramar giwa kunyar daji. Ramar giwa kunyar daji. In dai ka ga giwa a rame, a ƙanjame, to wallahi daji ya ji kunya. Don shi ya rasa ba ta abin da za ta ci har ta zamto ta ƙanjame ɗin nan. Ba ku giwa ce ta ji kunya ba, dajin da ya kasa samu mata da itatuwa shi ne ya ji kunya. To duk ƙasar da kaga babu zaman lafiya, wallahi soja da ɗan sanda ya ji kunya, don kunyar tasu ce, don wallahi ukun nan, duk ƙasar da kaga babu zaman lafiya, ukun nan na da hannu: soja, ɗan sanda, kotuna. Duk ƙasar da kaga babu kwanciyar hankali da daidaito, wallahi da hannun ukun nan. Ɗayan ukun nan baya aikinsa. Zai iya yiwuwa biyu suna aikinsu, ɗaya baya yi. Zai iya yiwuwa ɗaya na aikinsu, biyu ba sa yi. Zai iya yiwuwa gaba ɗayansu. Amma ƙasa ba za ta taɓa samun rashin daidaito babu gudunmawar ɗaya daga ukun nan ba: kotuna, 'yan sanda da sojoji. Ƙasa ba za ta taɓa samun rashin daidaito ba sai da gudunmawar ɗaya daga waɗannan, ko lalacewar ɗaya daga cikin ukun nan, ko kuma dukkaninsu ko ba'arinsu. Dole ne duba da kyau. To, mu tafi kai tsaye, lokaci ya ƙure. Abin da zan fara kira ga shi Christopher Musa, musamman a matsayinsa na ɗan uwanmu Basakkwace, ɗan arewa, kuma wanda Allah ya kawo shi yanzu shi ya ba wa wannan haƙƙi. Nasiha farko, don Allah ya riƙe bakinsa. Don Allah ya riƙe bakinsa. Kujerarsa, ya je ofishinsa ya zauna ya shiru. Tun daga kan Evan Ewald wanda ya fara zama GOC, Bature, Ironsi ya sauye shi, aka taho kansa yau yake shugaban sojoji. Ya duba dukkan waɗanda suka gabace shi, babu wanda a tarihi aka samu mai azarbaɓi, mai maganganu irinsa, ba taɓa samu ba. Ya shiga cikin maganar kuma abin takaici, duk abubuwan da yake maganan nan a kansu bai da hurumin yin magana a kansu. Wanda duk kuma ya ilimi ya san wannan. Kenan yana cin mutuncin kaki, yana cin mutuncin ofishinsa. Don duk abin da yake magana a kansa bai shafe shi ba. Tsaro ne da ya kamata a ce kwamishinan 'yan sanda na jiha kaza ya magana, ko menene ake cewa divisional waye, zonal director ko zonal menene ya yi magana, ko commander ya yi magana, ko wani DPO ya yi magana, ko uwa uba IG ya yi magana. Ba layinsa ba ne. Duk abin da yake magana nan bai shafe shi ba. Duk wanda ya karatu ya san wannan, ya san ba daidai yake ba. To waɗanda suke da fahimtar ba daidai yake yi ba, kuma shi kansa ya san, kamar yadda na fara buɗewa, yana da hurumin, don yana da wato kundin da ya gaya masa ga iya huruminsa, ga iya aikinsa. A cikin wannan kundi ya san irin maganganun nan da yake ba huruminsa ba ne, ba girmansa ba ne, ba matsayinsa ba ne. Kuma ya duba waɗanda suka gabace shi, ba su taɓa shiga irin waɗannan abubuwa ba, ba su taɓa surutai irin wanda yake ba. Surutun nan kuma abin mamaki, da yana ganin Abin da 'yan ƙasa suke faɗa a kansa baki ɗaya ya zub da mutuncin soja yadda suke dubansa. Jiya wanda nake ji irin maganganun da yake gaya Christopher Musa nan, abin yana da ɗaure kai. Amma ai sai bango ya tsage ƙadangare ke samun wurin shiga. To mu ba maganganu da zagi da irin waɗancan maganganu ya dace. Komai lalacewa dai kujerar da yake kai Allah ne ya bashi. Komai lalacewa kuma shine shugaban sojojinmu. Saboda haka wannan alfarma ya zub da ita ko mai zub ina nan da ita, mu dole mu dube shi da ita. Kuma ballantana uwa uba ɗan uwanmu ne na arewa, dole mu mishi nasiha. Dole mu mishi, mu ba za mu zagi ba, ba za mu raina ba, ba za mu wulakantar ba. Har yanzu dai shi ne shugaban sojoji. To abin da ya dace mu haɗa kai mu da shi mai gyara. Ai da mai ta rayuwar wato waso bil haƙƙi ce, wato waso bil sabar. To irin maganganun da yake ba daidai ba ne, ba huruminsa ba ne, zubi da girman soja ne. Ya zubi da girman soja raba ba. To ni na ina da masaniyar ma yasa zai wannan da maganganu, dole ne ya yi su. Amma kuma a haƙiƙa babu dole. Abin da Hausa ke cewa ne, kowa ya ci ladan kuturu dole ya masa aski. To amma shi Christopher Musa, lillahi wa rasuli, idan yana ganin cewa Bola Ahmed Tinubu shi ya ba shi wannan kujera, an kawar da kakanninsa, an kawar da iyayensa, an kawar da yayyensa waɗanda su ya dace yau su hau wannan kujera. Yau su ya dace a ce suna zauna kan wannan kujera. To sai wani tsarin mulkin ƙasa da tsarin doka ya ce ya ba Commander in Chief of Nigerian Armed Forces dama zai iya yin ritaya wa wani, zai iya ritaya wa wani, kuma akwai wasu makamai da ba dole sai wani ko wani ba, zai iya ɗauko wani ma ya bashi. To sai aka ce da wannan damar da hurumin da doka ta bashi ya yi aiki, ya kori sojoji sama da 200, ya yi musu ritaya. Wannan ya buɗe wa Christopher Musa dama yau ya zama shi ne shugaban sojoji. Shi Christopher abin da yake gani kenan. To amma da zai duba, ai zai ga da shi Bola Ahmed Tinubu yewa wasu sojoji yayyen Christopher ɗin ritaya. Tinubu bai je kotu ya ɗauko wani alƙali ya ce zo ka zama chief of army staff ba. Bai tafi asibiti ya ɗauko wani likita saboda shi ne shugaban chief of army staff, I mean chief commander in chief of Nigerian Armed Forces. Ya tafi ya ɗauko wani likita ya ce zo ka zama mun chief of army staff ba. Bai yi haka ba. Ma'ana da ya kori sauran ma dole dai a cikin sector ɗin zai ɗauko, dole sai wanda ke cikin system ɗin, dole sai wanda kuma a system ɗin, sai wanda ke kan layi. Ƙarshe Tinubu ba alfarma yi wa Christopher Musa. Ko ya yi ritaya ba alfarma ya yi maka ba. Kila dai ya ɗauko ka don yana da buƙatar ka, don yana so ka yi mai yadda yake so, amma ba alfarma ba ne wallahi. Saboda a layin ya same ka. Ko da Tinubu ko babu Tinubu, Allah ya rubuta waɗannan kwanakin kai za ka zama, dole ka zama. To ba daidai ne a matsayinka in Kirista ne kai na haƙiƙa. To ba daidai ne ka dinga duban shi ya maka don wannan ka dinga yin abubuwa kawai saboda ka faranta masa, koko abubuwan da ke nuna kawai kamar kai wani PA ne ma ba SA ba. Kai PA ne, ofishin Chief of Army Staff ya zama kamar yadda ofishin IG tun daga kan Sunday Ehindero, ofishin IG na ƙasar nan ya zama wani ɓangare na PA na ofishin shugaban ƙasa. Ehindero ya mai da wannan, Onovo ya zo ya yi, uwa uba, uwa uba Tafa Balogun. Hafizu Ringim ya zo ya yi, Suleiman Abba ya zo ya, amma duk ku duba tarihinsu, wanne ne ya gama lafiya ba cikin ƙasƙanci ba? Waɗannan marasa albarkan 'yan siyasar, Tafa Balogun yewa mahaukaciyar biyayya, kuma Obasanjo daman bai ba shi wannan kujera ba sai da yake fuskantar barazana a zaɓen shekara ta 2003. Ya ɗauko Tafa, Tafa ya dinga bare-bare, har da ke kiran wani abu shi fire for fire, ya yi bare-bare, amma daga ofishin, daga kan kujerar IG ya zarce zuwa prison.
Kuma ya mutu cikin ƙasƙanci. Waɗannan wanda iya bautan marasa albarka 'yan siyasa kuma su suka juya masa ya gama cikin ƙasƙanci. Duba Hafizu, cikin ƙasƙanci ya bar wannan aiki. Ai shi nasa na musamman ne masu Suleiman Abba. Nasa tumasancin na musamman kuma abin sha'awa. Yana ganin yadda Tafa Balogun ya yi bauta, ya yi bauta, ya yi bauta, ya yi rashin mutunci, ya keta alfarmar kujerarsa. Ya zanto ya mai da ofishinsa ofishin PA na shugaban ƙasa, ba ofishin Inspector General of Police ba, ba ma SA ba, Special Advisor, Special Assistant ba, a PA. Yi kaza to bar kaza to, haka ya mai da ofishin P abin nan IG. Kuma tun daga kansa har yanzu ofishin haka ake gudanar da shi. Gwanda wannan ma naga da dama-dama. Shi wannan kayan da naga da dama-dama. Don a wannan maganar zanga-zangar, irin maganganun da ya yi ba irin na shugaban sojoji ba. Ya san ƙasa na da 'yanci, 'yan ƙasa na da 'yanci. Shi bai zamto kawai tun da yaron shugaban ƙasa ne sai abin da ofishin shugaban ƙasa yake so ba. Na ga ya kwatanta wannan a cikin zantukansa. To Suleiman Abba bai la'akari da yadda Tafa ya gama ba, ya lalace mutu a ƙasƙanci. Wanda kuma ya bautawa shi ya masa wannan wulakancin shi ne Obasanjo ya masa wannan. To ai ƙarƙashinsa ne dai wannan sace-sace da abubuwa da aka tuhume shi haka. Kuma idan bai ba da dama ba, da abin bai same shi haka ba. Ta zo kan Hafiz, yadda Hafiz Ringim ya bauta wa Jonathan, ban yi zaton ya taɓa samun awa ɗaya ya bauta wanda ya halicce shi haka ba. Cikin biyayya yadda ofishin ya zama ofishin PA na shugaban ƙasa. To shi Suleiman Abba, abin mamaki, wannan bai zama masa izina ba. Shi fa Suleiman sai da ya zamto tumasancin nasa sai da ta kai shi ne mutum na farko ina zato a tarihin duniya duka. Tarihin duniya duka. Shugaban 'yan sandan da ya je majalisar tarayya ta ƙasarsa isa aka dinga buga mata tear gas saboda kawai tana da rashin jituwa da wanda yake ganin shi ya bashi kujerar Inspector General. National Assembly ta Suleiman Abba ya sa aka dinga antaya musu tear gas, waɗanda suke ciki ya nufi ya kashe su, waɗanda suke waje hana su shiga. Shugaban majalisar tarayya Aminu Tambuwal ya zo zai shiga, wai Suleiman Abba yake ce masa, "Ran mai gida, waye kai? Ko zan iya sanin waye kai? Wai kai identifying kanka." Wai bai ma san Tambuwal ba. Dan majalisa ne kai ko ziyara ka zo? Bai ma san Tambuwal ba saboda tsabar tumasanci. Amma Suleiman Abba yaya? Cikin ƙasƙanci da wulaƙanci ya lalace, aka kora kare aka yi masa. To ya kaga wannan ya isa a ce mai hankali duk da Allah ya ba shi kujerar shugabancin soja ko 'yan sanda ya nutsu. Soja ba ɗan sanda ba ne, amin, soja ba ɗan siyasa ba ne, ɗan sanda ba ɗan siyasa ba ne. Idan yana yiwa kowane shara, kowane banza a ɗauko shi a titi ya zama gwamna, ya zama shugaban ƙasa, mai yiwa ne a siyasa, amma ba ɗan sanda ko soja ba. Duk inda soja yake, wato ƙoƙarinsa ne da cancanta ta kai shi, ko da an sa siyasa. Ba wanda ya isa ije gidansu ya ɗauko rana ɗaya ce, "Wane, zo ka zama sergeant" ma, a rana ɗaya zo ka zama sergeant, bai isa ba. Kai, corporal ma, a rana ɗaya zo ka zama corporal, duk isar shugaban ƙasa bai isa ba. Sai an biyo wannan chain ɗin, ko da za a sa siyasa, dole sai ya je ya yi training ya kaza sannan. To ballantana a ce ka zama IG. To haka soja, baka isa ba ne, dole sai an yi, sai ka ci, sai ka biyo line. To ashe ba kowane banza ake ɗauka a titi a ce ga mukamin soja, ko kuma kowane banza ga mukamin ɗan sanda ba, dole ka cancanta. Da da lokaci da na baku tarihi. Ministan kuɗi ƙarƙashin Wannan shugaban abin nan, shugaban Brazil Sel wannan na yanzu, amma Silva kenan, zamansa, wato shugabancinsa na farko, ministansa na kuɗi, yadda suka yi da wani inspector ɗan sanda. Direbansa ne ya buge wani, aƙalla kuma shi yana ciki bai tsaya ba, case ya shiga. Ana tunanin ya za a ce shi zai je ya kamo shi, ya zance ne dai mai tsawo. Me yake gaya masa? Yadda magana ta yi magana, ya ce, "Ranka daɗe, ka kiyaye mutuncin kujerarka, kana da sakan 30, ko ka bi ni sa ka mota cikin girma da arziki in tafi da kai yadda aka ce in gayyace ka, ko kuma bayan sakan 30 zan sa maka sarƙa a hannunka zan fita da kai, kuma duk wanda ya taso cikin yaranka zan harbe shi." Ya ce da shi, "Saboda ni cancanta ce ta kawo ni, ba a titi aka ɗauko." Wallahi haka ya gaya masa. Da lokaci da na ba ku tarihin yadda abin ya ce, ya nuna masa kaki, ce, "Ka ga wannan cancanta ce ta sa na sa shi, ba a titi aka ɗauko ni, saboda ka kar ka raina wannan, zan sa maka sarka an tafi da kai." Wallahi haka aka. Odilan ya taso, sorry, wani ɗan sanda ya taso, Odilan abin nan ɗin ya ce ya dakatar, ce kai, ya dakatar da ɗan sanda, ce, "Kai hankali." Ya dubi minista ya ce, "Ranka daɗe, ka yi abin da ya kamata, ka bi abin da wannan ofisan yake faɗi." Haka ya tafi da shi a mota, ya sa ya tafi da shi. Da tarihi da mai ban sha'awa ne tarihi, da na gaya muku yadda abubuwan suka faru. To bari dai in tafi da kai tsaye ba da shawara. Bai kamata dai mu mu raina kakin nan ba, in ma su suna yin wani aiki da ya raina kakin, kamata ya mu faɗakar da su. Ko yaya dai mun san girman abin da suke sawa, kuma komai lalacewa sun tare mana wasu abubuwa, ba don suna nan ba da ƙasar ba haka take ba. Duk lalacewar da muke gani, ba don su ba da ƙasar nan ba da miliyoyi ba za su yi bacci, miliyoyi ba za su yi kasuwanci ba, miliyoyi ba za su je ofis ba, duk yadda muke ganin lalacewa. Saboda haka Christopher Musa, shawara ce, duk maganganun da kake bai shafi ofishinka ba. Sannan wani abin dariya shine, zan fara da bashi shawara. Misali, shawara ce nake so ja hankalinsa. Abin da yake faɗa, yake cewa ya yi magana cewa akwai waɗanda suke ƙoƙarin shiga cikin wannan zanga-zanga don su tada hankalin ƙasa. To wallahi ba za mu naɗa hannu mu yarda wani ya rukusa ƙasan nan, ya amfani da zanga-zangar lumana ya shiga ya tada hankali har hargitsa ƙasa. Sojoji za su shiga tare da 'yan sanda, ba za su taɓa bari, za su shiga su taimaki 'yan sanda. Kaga sanda ba yake magana nan, shi kansa ya tabbatar da cewa lamarin cikin gida a shi bai shafe shi ba, shi ya yake kan da garki cewa sojoji za su shiga su taimaki 'yan sanda. Duk wannan abin da yake yi kawai ba don ya faranta wa wanda yake ganin wai shi ya ba shi wannan kujera kawai. Tinubu baya so, saboda haka kawai magana kenan, magana ce ta Allah da ya sauke. To misali yanzu da za a tambayi Christopher Musa, ranka ya daɗe, ba za ku naɗe hannu ku zira ido wasu su shiga da sunan zanga-zanga su rikita ƙasar nan ba, za ku yadda da wannan ba. To ranka ya daɗe, Boko Haram da ka zo ka gada shekara 15, su daidaita ƙasar nan suke yi, shi yasa ba mu taɓa ji kayi wannan gaggaunan bayani a kansu ba da gaggaunan ɗaukan mataki a kansu ba. Su gyara ƙasa suke yi ne, shi yasa baka kausasa harshe a kansu irin wannan akufi akufi da kake kausasa harshe yau ka kausasa gobe akan yan zanga-zanga ba. Dan kai daɗe, ka gaji 'yan fashi da makami da 'yan fashin satar mutane, ga su nan a Zamfara, ga su nan a Katsina, ga su nan a Sokoto, ga su nan a Kaduna, ga su nan a Kebbi, ga su nan a Niger, sun gagara. A can kuma a Niger Delta ka gaji 'yan IPOB, Waɗanda cikin shekara ɗaya suka jawo ƙasar nan asarar fiye da kuɗi tiriliyan ya kai 3, suka kashe rayukan sojoji da 'yan sanda, Allah kaɗai ya san adadi, har da ministan, tsohon minista a ƙasar nan Ahmadu Gulak suka kashe. Ranka daɗe, ka gaji waɗannan. Su waɗannan aikin da suke yi gyara ƙasa suke yi ne? Shi ya sa baka kausasa kalmomi a kansu cewa ku sojoji ba za ku naɗe hannu kuna ganin wani zai zo ya lalata ƙasa ba. Su wannan gyara ƙasa suke yi. Su Bello Turji gyara ƙasa suke ne ya sa ba ka da irin wannan kausasan kalmomi a kansu. Wallahi da za a yi mishi wannan tambayar, ɗan jarida ya yi masa wannan tambayar, zufa zai yi saboda bai da amsa. Zai yi yaƙe ne, abinda Bature ke kira zai yi smacking ne kawai. Zai yi yaƙe ne, kuma maganan nan fa a fili haka take. Ka taso a kan 'yan zanga-zanga da suke abin da dokar ƙasa ta ce su yi, tsarin mulkin ƙasa ya ce su yi, Ubangijin da ya halicce su ya ce su yi. Kana kausasawa a kansu, ga waɗanda abin da suke Allah ya ce kar su yi, ya tsinewa wanda yi. Dokar ƙasa ta ce kar a yi, ta tsinewa wanda yi. Tsarin mulkin ƙasa ya hana kuma ya tsinewa masu yi. Ba ka cewa komai a kansu, kuma ka gaje su kuma kana shugabancin su. To wannan ɓangare kenan. Haka kuma ya yi magana akan wanda duk ya ɗaga tutar Rasha, shi wannan ya zama treason. Cin amanar ƙasa ne, za su harbe shi, za su yi kaza, za su yi kaza. Kuma an a kama wanda ya ɗinka, a kama wanda ya ɗinka tutar Rasha. To abu na farko dai, wallahi tallahi duk wanda ya ɗaga tutar Rasha a zanga-zanga baya nufin ina da wani loyalty da Rasha ko yana da wulaƙanta Najeriya. Wallahi kila ma duk waɗanda suka ɗaga ba su ma san dalilin ɗagawar. Amma an juya an maida abin gaske saboda tsabar zalunci. Duk wanda ya ɗaga tutar Rasha wallahi baya nufin cewa yana da wani loyalty, kawai ya ɗaga ne, bai da wani nufi a ransa. Amma saboda giguwar zalunci wai waɗannan treason ne. Kuma wanda ya ɗinka a kama shi, a kai shi kotu, a harbe shi. To amma abin sha'awa, shekara 15 akwai waɗanda suke ɗinkawa Boko Haram rigunan soja. Su menene ne matsayinsu? Ba mu taɓa ji an kama su ko an kausasa ba. 'Yan fashin dajin nan masu satan mutane, akwai masu ɗinka musu kaki, masu ɗinka musu rigar soja da ta 'yan sanda. Su kuma me matsayinsu? Ba mu taɓa jin wani mataki a kansu. Wanda ya ɗinka tutar Rasha kawai aka ɗaga a zanga-zanga shine treason. Waɗannan su kuma 'yan halal ɗin ƙasa ne. To akwai zance da yawa da zan yi magana akan tutar nan. In yi magana akan rahoton Stephen Davis wanda Jonathan ya ɗauko tun daga Turai. Jonathan da matarsa da tsirarun su wai ba su yadda 'yan matan Chibok an sace su, Boko Haram sun sace su, ƙarya ne, 'yan arewa ne kawai suka shirya wani plan don su dilmiyan masa da gwamnati. Babu wani abin da ake kira 'yan matan Chibok da aka sata. Aka je aka ɗauko Stephen Davis ya zo ya yi bincike, watansa 4 ya bar ƙasar nan ba tare da kowa ya sani ba. Da ya je Cable News suka yi hira da shi, ya ce gwamnati ta san komai. Wanda yake kawo duk kuɗaɗen da Boko Haram ke amfani da su ta hanyar ta halal, ta halattacciyar hanya ake fidda shi daga cikin Central Bank. Ya faɗi wane shi ne yake fitar da kuɗin, yana ɓangaren Currency Operation Department. Da kuma shi wannan shi ne ya tsara yadda aka je aka yi bambun Nyanya a Nyanya, wato wane ne gurin mota, hawa mota na Nyanya, aka kashe sama da mutum 300. Ya ce shi mutumin da yake Central Bank, yaran da suka tsara abin 'ya'yan yayyensa ne, a gida ɗaya aka tsara abin. Stephen Davis duk ya waɗannan bayanai a Cable News. Wanda yake buƙatar ne karanta littafi na Creed of an African Votary, na kawo wannan magana.
Ya kawo maganar su Ali Sharif, ya kawo masu ga su nan dai ya yi shirin mutane. Abin da nake faɗa, tun daga kan Steve Davis, ashe an san ma daga ina, don ya faɗi yadda kuɗin yake fita da yadda ake shigo da rigunan daga Egypt. Ya yi wannan bayani, duniya ta karanta shi. Amma ba wannan kausasawa. To mu ajiye wannan ɓangare. Abin da ne kawai kalma ɗaya ma na fi so in faɗa, wacce ceton juna za mu yi da mu da sojoji, saboda aikin tsaron namu ne gaba ɗaya. Duk ɗan ƙasa na gari lamarin tsaro nasa ne. To sai an zauna lafiya kai ma za ka zauna lafiya, sai an zauna lafiya uwarka za ta zauna lafiya, sai an zauna lafiya ubanka zai zauna lafiya, sai an zauna lafiya za ka ci ka sha. Sai an zauna lafiya za ka ga lantarkin da za ka kalla talabijin. Sai an zauna lafiya za ka tafi gona. To maganar da nake yi, so nake da za a ce ni shugaban 'yan sanda ne ko ni shugaban sojoji, sai in duba level na fragility, yadda ƙasar nan ta zama fragile security wise, ta zama terribly fragile. Rigima a Imo, rigima a Enugu, rigima a ina ne, rigima a Kaduna, rigima a Zamfara, rigima a su mai Borno, rigima a Yobe, rigima duk gasu nan a cikin dajika. To dazukan nan da ke ƙunshe da miyagun makamai, yau aka zo aka ce za a yi zanga-zanga. Zanga-zangan nan da idan jami'an tsaro ba su nutsu ba, suka biye wata 'yan siyasa marasa albarka. To ku saurare ni ku ji wani lissafi. Na farko dai, ni ina shugaban 'yan sanda ko ina shugaban sojoji, farkon abin da zan lura da shi shine abin da rahoto yake faɗa a rubuce yau yake. Abin da Najeriya take da shi na tsaro, ina nufin abin da ta mallaka na sojoji da 'yan sanda, a rubuce yake ba. Abin da ta mallaka na makamai a rubuce yake fa. Kuma su suke faɗa mana, ko su suke faɗa wa duniya, cewa sojojin sama da na ƙasa da na ruwa an haɗa su gaba ɗaya na Najeriya a yau, cewa suka ce 223,000 gaba ɗayansu. 223,000. 'Yan sanda baki ɗayansu, mafol ɗinsu da masu sa kaki da marasa kaki, abin da suka ce mana shine muna da 371,800. Su suka ba da wannan rahoto, aka ɗauka aka rubuta shi, duniya ta san shi. Wanda in ka haɗa gaba ɗayansu nan, ka tara 223,000, ka tara ta da 771,800, yi amfani da index na mathematics, zai baka 594,800. 500,000 zai baka da 94,800. A cikin wace al'umma? Cikin al'ummar Najeriya da yawanta ya kai miliyan 200 aƙalla da 20, kake da jami'an tsaro masu wannan adadin? To Allah, bari mu yi takar mutanen Zazzau su zarge ni, da Allah su yi haƙuri. Amma zan yi magana ne abin da ake cewa bari mu yi ta gwari-gwari. Zage-zage su mun gafara, bari mu yi ta gwari-gwari. Najeriya na da wannan madadi. Misali, da Allah, ni ina shugaban soja ko ina shugaban 'yan sanda ko ina shugaban DSS da nake da iko in ce ai ko ka a bari, sai in yi lissafi. Misali, waɗannan workforce da muke da su 594,800 baki ɗayanmu kenan mun haɗa sojoji da 'yan sanda.
Sai masu ɗan binmu, masu jan wuya da waye da waye, wanda an haɗa gaba ɗaya ba za mu fi 800,000 ba cikin al'umma 230,000 ko da 20. To yanzu misali, do Allah, a ce jihohi guda uku, kuma jihohin nan mu ɗauke su ƙanana a Najeriya wanda ba su da faɗin ƙasa. A lokaci ɗaya jihohin nan uku gaba ɗaya su kama da rigima ta ƙabilanci da ta addini. Misali ne nake, Allah ya kiyaye mu ga wannan rana, misali nake yi, ni in shugaba ne zan dubi wannan misali. Jihohin nan gaba ɗaya su narke da fitinu, duk ƙananan hukumomin su tashi da rigima. Jiha, duk ƙaramar hukumar su tashi da rigima, lungu da ƙauye a tashi da tashin hankali. Misali, Allah ya kiyaye nake faɗa. Jihohi uku kawai, dukkaninsu a ce duk ƙananan hukumominsu da ƙauyukan sun tashi da fitina. Waye yake da alhakin zuwa ya kwantar da waɗannan fitinoni, waɗannan fitinu? Soja, a mai 'yan sanda primarily, kamar yadda kuma ya zama tsari a ƙasar nan, ya zama al'ada, shine za a tura soja su ma su taimake su. To yanzu dan Allah dan Annabi, sojoji da 'yan sanda da waɗanda suke biye musu su 800,000, zai iya yiwa in jihohi uku suka kama da fituna, a tura duk sojojin da muke da su da duk 'yan sanda, za su iya ma isa su isa kowace ƙaramar hukuma da kowane ƙauye na jihohi guda uku, kowane lungu na wannan jiha za su iya shiga saboda da sunan kwantar da tarzoma? Jihohi uku kawai. To amma ai kun san inda zai yiwu haka ɗin, ai ba duk sojojin da duk 'yan sandan ne za a tura ba. Me yasa? Babu yadda za a yi duk rikicin da ya tashi, wanda ake kira shugaban ƙasa ka bar shi babu soja babu 'yan sanda, iyalinsa ka bar shi babu su, ka bar su babu soja babu 'yan sanda, duk gwamnonin da suke ƙasan nan babu yadda za ka bar su babu soja babu 'yan sanda na tsaro. Duk shugaban sojoji da shugaban da yake na soja a makami na ƙasa da makami na jihohi, ba zai yiwu ka bar shi babu soja babu 'yan sanda ba. Haka 'yan kuci ku ba mu ministoci da waɗansu su irin shugabannin shari'a da suka kai wannan makamin ake ba soja, ba za ka bar su babu soja babu 'yan sanda ba. To ƙarshe cikin 594,800 nan, ko kuma 800,000 in kaɗa da masu jin waya da sauransu, da za ka bar wa, ka ɗebi wanda za ka bar wa shugaban ƙasa da mataimakinsa da sakataren gwamnati da shugaban majalisar tarayya da shugaban majalisar dattijai da gwamnoni da wasu ministoci da kuma shugabannin sojojin da shugabannin 'yan sandar, da za ka ware sojoji da 'yan sandan da za ka bar musu cikin 800,000 ɗin, sai ka ga tsiraru za ka samu ka rage. To waɗannan tsirarun su ne za su tafi su kwantar da tarzomar da ta ɓarke a jiha uku, su zamto suna ko'ina, sun kuma iya su kawo ƙarshen waɗannan fitintunu? Ba za su iya ba. Ko jiha ɗaya ƙarshen ka tace ba su yawansu bai kai. Wato a nan ina yin magana akan ƙarfinmu da yawanmu mu jami'an tsaron. In ni jami'in tsaro ne, wannan lissafin zan yi. In zanga-zangan nan ta taso muka yarda ba mu yi handling ɗinta cikin hankali da ƙwarewa ba, in fitina ta barke ya zami in muka dubi yawan? To shine nake ba da misalai da jihohi uku kawai, da za su barke, yawan jami'an tsaronmu za su iya mamaye jihohin nan su kawo kwanciyar hankali? A'a. Ballantana fa kuma ka yi maganar jihohin da sai ka tsallaka ruwa, jihohin da sai ka hau dutse, ya za a yi ne? To me yasa nake ba da wannan misali? Ina ba da misali, ita zanga-zangan nan fa cewa kai ce ƙasa gaba ɗaya za a yi ta. Idan mu a ɓangaren jami'an tsaro ba su bi da hankali sun yi amfani da ƙwarewa ba, suka yarda suka bi wa marasa albarka 'yan siyasa, ƙasar nan ta rikice, cewa aka ce faɗin Najeriya. Kuma daman akwai abubuwa a kwance. To idan kuka dakata waɗannan marasa albarka, ƙasar ta rikice, zanga-zangar ta zama rikici na ƙasa. Dama akwai maso zuwa fada aka ce sarki yana kira, akwai fitintunu a kwance da yawa da zaman lafiya ne hana su tashi, za su taso.
To ya za ku yi in kuka dubi yawanku? Ƙasar gaba ɗaya da kuke kuri ba za ku naɗa hannu ku zura ido ba, to ku nawa ne gaba ɗaya jami'an tsaro? In ni shugaban 'yan sanda ne ko soja, zan yi wannan lissafi. Mu nawa ne in muka ce za mu bari mu biya wata 'yan siyasa marasa albarka ƙasar nan ta rikice, kuma mu Allah ya bawa alhakin kiyaye rai da rayuka da dukiyar al'umma a matsayin 'yan sanda, a matsayin sojoji, a matsayin jan wuya, ku yi wannan lissafi, ku Allah ya ba, to ya za a yi mu bari in ƙasar nan ta rikice tun da mu Allah ya ɗorawa? Ko ma ba ku tuna Allah ba dai, amma dai aikin ku ne ku fito ku yi. To ya za ku yi in ƙasar gaba ɗaya ta ruɗe da ake barazana ba za ku bari ba, to ku nawa ne? To ba wannan ne abin tsoro ba, yan uwa. Kun san babban abin tsoro? Tsohon shugaban ƙasa a Najeriya, Abubakar Abdulsalami, wannan da ake ce masa Abdulsalami Abubakar. To Abubakar Abdulsalami, tsohon shugaban Najeriya wanda ya miƙa wa 'yan siyasa mulki, ya fito yake gaya wa 'yan jarida a Najeriya akwai miyagun haramtattun bindigogi miliyan 6. Haramtattun bindigogi miliyan 6 a Najeriya, a hannun 'yan Najeriya miliyan 6. Na farko ya yi wannan magana yau kamar shekaru 3 ko zuwa 4. Me nake nufi da wannan? Zai iya yiwa daga waɗannan shekaru zuwa yau ma an samu ƙari. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, wallahi rahoton da yake da shi na miliyan 6 nan sai an samu ƙari, ba zai samu precise and accurate lissafi ba. To me abin tsoron? Wai makami kamar miliyan 10 yake hannun 'yan ƙasa. Ɗan ƙasa na gari dai ɗazu nake faɗa. Meye ɗan ƙasa na gari zai yi da bindiga? Amsar ita ce miliyoyin waɗannan makaman fa ba zai taɓa yiwa suna hannun 'yan ƙasa na gari ba ne. Saboda ɗan ƙasa na gari me zai yi da bindiga? Tsirarun waɗanda ya zama musu wajibi su riƙe makamai saboda barazanar kasuwancinsu ko barazanar unguwannin da suke zaune, waɗannan ai ba sa cikin lissafi. Me yasa? Saboda su ai ba za su sai bindigar su ba sai an je an mata lasisi, hukuma ta san da ita. Ba kuma a yi wa bindiga lasisi sai an gaya wa mai bindigar iyakar hurumin yadda zai aiki da ita. Saboda haka wannan ba sa cikin lissafi, ba haramtattu ba ne tunda suna da lasisi. Ma'ana ɗan ƙasa na gari ba zai taɓa mallakar wata, me zai yi da bindiga? Wannan na alamta maka cewa bindigogi miliyan 10 nan dukkaninsu suna kwance a hannun miyagun mutane. Ɗaya kenan. Kenan muna sane da dajin Zamfara, wasu daga cikin dazukan Zamfara cike suke da miyagun makamai. Sokoto cike suke da miyagun makamai. Kebbi cike suke da miyagun makamai. Neja cike suke da makamai miyagun. Ɓangaren jihar Kaduna wasu ɓangarorin cike suke da miyagun makamai. Jihar Borno cike wasu ƙauyukan suke, dazukan suke da miyagun makamai. Yobe da wani ɓangare na jihar Adamawa. Can tafi wato Enugu, wasu ɓangarorin ta cike suke da miyagun makamai. Imo cike suke da miyagun makamai. Haka jihar Anambra da wasu ɓangarori na Niger Delta waɗanda su ne asalin masu makaman ma da suka fara yin rigima a kan mai. To yanzu dan Allah, mutumin da yake da level na fragility security wise na irin wannan, yana jami'in tsaro, bai kamata ya nutsu ya yi lissafi kar ya yadda ya bari wani abu ya ɓarke da ake kiransa rikici ba? Wanda yake ƙasa irin wannan wadda take shaƙe da miyagun makamai, ba ɗan tasha ne ya fito ya faɗa ba, tsohon shugaban ƙasa ne ya yi hira da 'yan jaridu yake faɗar miyagun makamai da suke kwance a ƙasar nan. Kai kana jami'in tsaro, ka biye wa ɗan siyasa ka yarda ƙasar nan ta shiga wani hali? Wannan shi ne abin tsoro. Wannan shi ne ni nake zato da za a ce Christopher Musa nan ya yi lissafi da irin waɗannan duk barazanar nan da yake, to fa ga halin da ƙasar nan take ciki. Ya zauna ya yi wannan lissafi.
Wannan shine damuwar. To kun ga ashe a nan maganar ba ta fitowa a zagi Christopher Musa ko irin maganganun yanzu da nake gani a social media ba shine ya halatta ba. A'a, a yi hankali, in ya bata hankali ne yake dawo da shi. Mu duk rigimar nan da ta tashi, in ta tashi mu da shi ta shafa, da uwata da uwar shi da ubanka da ubansa da kowa da kanina da matata da dan uwa, kowa kun shafa. Maganar ba ta raini ba ce. Abin da yake ba daidai ba ne, mu dawo da hankula mu yi abin da yake daidai. Don me? Don Ubangiji ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Ubangiji ya ba mu hankali da nutsuwa mu yi abin da ya kamata inda sauran ƙasashe waɗanda suke cin gajiyar zaman lafiya, mu ma mu tara hankali, Allah ya sa mu ci gajiyar zaman lafiya. Wannan shine aikin ɗan ƙasa na gari, kuma shi yake yanzu. In an saurara, kamata ya yi barababiya da waye da biya wani Tinubu da waye duk mu ƙyale. Ba komai ba ne Tinubu illa ɗan ƙasa da ya samu hurumi yanzu yake wakiltar ƙasa a kujerar shugabancin ƙasa. Ina Buhari? Ya gama, rigar ta cire ya koma. Ina Jonathan? Ya gama, an cire rigar. Ina Obasanjo? Ya gama, an cire rigar. Ba kawai ba ne na soja masu Abubakar Abdulsalam, su Babangida, su baye, duk an cire kujerar yanzu. Ba kawai ba ne banda 'yan ƙasa waɗanda suka taɓa samun wata alfarma suka wakilci Najeriya a kujerar shugabancin ƙasa. Tinubu bai da wani sufa, bai da wani suna ban da wannan. Su haka baki ɗaya mai 'yan ƙasa ne, kuma shi da yake mulkin ba zaman lafiya wa zai mulka, ya zai yi mulki? To ashe haɗa kai a taimakawa kowa a samu daidaito mu ci gajiyar zaman lafiya shine alheri. Shine alheri. So da haka wannan kuri da wani barazana, ba za mu bari ba, ba za mu bari ba, to ga tambayoyi nan a zube. Jami'an tsaro su tambayi kawunansu. Za mu kama masu ɗinka tuta, ina masu ɗinkawa 'yan fashi da makami riguna, me kuke cewa kansu? Ba ku taɓa cewa kuma duniya ba taɓa ji kun ce kuma ku taɓa kama ko ɗaya a cikin su kun kama. Mu dai zai iya yiwuwa an taɓa kama ma, ni ban gani ba. In kuma an kama ɗin ba irin wannan kamu ba, kawai coincidental abu ne ya zo, ko za su shiga mota ko wani abu, amma ba farautar su da yadda ake farautar masu ɗinka tuta yanzu. Purposeful operation na masu ɗinkawa miyagun mutane rigar soja ko rigar ɗan sanda. Ni dai ban taɓa ji ba. Ni dai Allah bai sa na taɓa ji ba. To zantukan da yawa kuma na ga gaskiya mun daɗe. Za ka bar maganganun haka. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya fahimtar da mu mu yi abin da ya kamata. Wannan ƙasa Allah ya ba ta zaman lafiya. Allah ya ba ta zaman lafiya. Allah ya ba ta zaman lafiya. Wannan shine addu'ar mu kawai.